Duk lokacin da matar ɗan dabo ta haihu, ana jin kuka guda biyu a cikin gida, ma'ana kukan jariri da kuma mahaifiyar jaririn. A cikin babban birni mai cunkoso da hasken wutar lantarki, wato lokacin da dare ya yi akan samun haske akan titi sosai. Akwai wani mutum mai suna Salisu Ɗan Dabo, mutum ne mai kuɗi, mai manyan motoci da gidaje. Sannan kuma yana da suna sosai domin alherinsa a cikin faɗin jihar. Amma kuma duk wannan ɗaukaka da Allah ya masa, akwai kuma wani ɓoyayye al'amarinsa wanda mutane da dama suka daɗe ba su fahimta ba. Ɗan Dabo mutum ne mai tsananin son kansa, yana son jin daɗi sosai, kwanciyar hankali da kuma rayuwa da babu wani abu da zai dame shi. A ganinsa aure kamar haya ne, in yau ya shiga wannan, gobe kuma ya shiga wannan gidan. Ma'ana kamar riga, in ya sanya wannan gobe ya canja. Duk sanda ya gaji kawai sai dai ya canja wata. Amma abin da ya fi hatsari a cikin al'amarin shine duk matar da ɗan dabo ya aura, da zarar ta haihu sai ya kuma sake ta. Ba jita-jita ba ne ba, ba kuma raɗe-raɗe ba, gaskiya ce tsagaranta wannan abin da aka faɗa. Auren ɗan dabo na farko, ya auri wata mata mai suna Maryama. Maryama budurwa ce mai tarbiyya, 'yar gida mai tsoron Allah, kyakkyawa wadda take da asali mai inganci. Ta shiga aurensa da zuciya guda ɗaya. Tana ganin Salihu ɗan dabo a matsayin gata daga Allah, wanda Allah ya kawo mata domin ta ji daɗin rayuwa ta zauna tsawon rayuwarta a gidan aure. Shekarar ta guda kacal bayan aurensu ta samu juna biyu, tana ta murna domin lokacin da za ta zama babban mace ya zo. Ta yi farin ciki sosai, ta yi shirin zama uwa. Amma tun daga lokacin da cikinta ya fara fitowa, ɗan dabo ya fara canzawa. Yana dawowa gida da daddare domin bai son ma ya ganta da rana, balantana ya ga juna biyun da ke tattare da ita. Yana jin haushi sosai kuma yana gujewa Maryam saboda halin da ta tsinci kanta a ciki. Duk duk bata gane me yake faruwa ba. Ai kuwa ranar da ta haihu, ta haifi ɗa namiji. Maryama na kwance cikin jini kace-kace, ga tarin gajiya. Ɗan dabo bai tsaya ya rungumi jariri ba, bai mata sannu ba. Kawai bayan kwana 3 kacal ya ce mata, "Maryama, wannan aure ni ya ishe ni, don haka ba zan iya ci gaba da zama da ke ba." Nan take kuwa ya raba aure da kalma guda ɗaya. Maryam ta bar gidan aure da jariri, hawaye da kuma tambayar, mene wa wannan bawan Allah? Duk zaman da muka yi da shi tsawon watanni, ni dai a sani na ban masa laifi ba. Ban rasa ci ba, ban rasa sha ba, don haka ya za na kasa yi masa biyayya? Amma dai haka Maryam ta kasance a cikin duhu ba tare da sanin dalili ba. Bayan fitar Maryama sai kuma aure karo na biyu, wanda aka wuri wata baiwa Allah mai suna Zainabu. Ɗan dabo ya koma wani gari ya ɓoye tarihinsa ba tare da an san halayensa gabaki ɗaya ba. Ya lallaɓa ya auri wata yarinya kyakkyawa mai ingancin rayuwa da tarbiyya. Budurwa ce wadda take son gina iyali, ma'ana mai son tara 'ya'ya da yawa. Tun a farkon zuwansa ta yi mai wata tambaya, take ce masa, "Kana son yara da yawa?" Ɗan dabo ya yi murmushi ya ce, "Ina son komai da Allah ya bani. Ai ba wanda bai son 'ya'ya, domin kuwa rahama ce babba da Allah yake wa ɗan adam, kuma ba kowa ke samun irin wannan baiwa ko rahama ba." Ashe kuwa duk wani magana da ya faɗa ƙarya yake yi. Da Zainabu aka ɗaura aure, bayan 'yan watanni sai juna biyu ya bayyana. Ai kuwa haka ɗan dabo ya fara canza fuska, yana yin tsaki, bai son zuwa gida da rana kamar yadda ya a baya, sai cikin dare zai zo domin baya son ya ga alamun juna biyun da yake a tare da ita. Da Zainabu ta haihu, ta haifi 'ya mace. Nan kuwa Salisu ya fita daga asibitin bai dawo ba. Bayan kwana 2 kawai sai rubutaccen takardar saki ya riga aiko mata. Zainabu ta suma nan take domin shakkun abin da ya faru da ita a wannan lokaci. Mahaifiyar Zainabu take cewa, hakikanin gaskiya wannan mutum ba mutum ba ne ba, domin ko bai da hali mai kyau. Lallai an faɗa min daman matar shi ta farko ma tana haihuwa ya sallame ta. Wai shin jariri yakan zama mai laifi ne? Mahaifiyar Zainab take wannan tambayar a cikin ruhinta. Bayan tsawon watanni Salisu yana yin al'amuransa a cikin gari, yana ƙyalla idanu nesa da lungu da saƙo domin yana son ya ƙyallo wata budurwa da zai ƙara aura. Da yake mutum ne mai arziki da wadata, su kuma al'umma sun kasance kwaɗayayyu, hakan in ya ƙara lafto maganar wani auren sai a ɗauka a ƙara bashi. A yi kuwa a haka Salisu Ɗandamo sai da ya aure karo na uku ya sallami matar. A karo na huɗu ma ya ƙara yi, bayan ta haihu ya sallame ta.
Haka aka ƙara kwatantawa a karo na biyar, ita ma ya sallame ta, saboda shi fa 'ya'ya ne bai so gabaki ɗaya a rayuwarsa. Haka a Salisu ya zama mutum mai wayo da yin irin wannan aure mara amfani na aure saki. Wasu iyayen yaran suna mutuwa ma cikin baƙin ciki, yayin da wasu yaran su ma suka rasa rayukansu, wasu kuma yaran suna girma ba tare da sun san ubansu ba daga cikin 'ya'yan nasu kenan. Sunan Salisu ya fara zama abin tsoro a bakin mata. Amma kuɗinsa ya ci gaba da rufe idanuwan iyaye, suna ƙara ɗiban 'yan mata suna bashi. Duk inda ya je daman kuɗi ne zai fara lafta iyaye kafin a yi magana aure. Yau da gobe kuwa, in ji Hausawa suka ce kayan Allahu. Sannan kuma lokaci kun san bai jiran kowa. Lokaci bai tsaya ba, yana tafiya. Shekaru suna ƙara tafiya a wajen Salisu. Salisu ya tsufa, jikinsa ya fara gajiya, sannan kuma harkokin kasuwancinsa suka kwanta dama. Ma'ana kasuwa ta tsaya cak, yaransa na kasuwa suka guje shi. Cutar hawan jini da sukari ta taru ta yi masa yawa, gashi kuma a cikin gidansa shi kaɗai ne, ba shi da ɗa balantana jika, ba matar da yake tare ita a halin yanzu. Sannan kuma iyayensa daman can sun riga sun rasu. Asali ma shi ba cikakken ɗan Najeriya ba ne ba, dama mafatauci ne ya zo ya tare a wannan gari da suke. Amma daga bisani saboda halin da ya samu ya dinga aure saki ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Kuɗinsa ga baki ɗaya sun ƙara rankatakaf a wajen neman magani. Abokansa suka watse saboda babu kuɗin. Gidansa mai girma ya zama shiru kamar maƙabarta. Wata rana a ban ɗaki ya shiga ya yi wanka, da yake jikinsa babu ƙwari sai ya taka sabulu ya sule ya faɗi. Sakamakon cikin gidan nan babu mata da za ta iya taimaka masa ko ɗa, babu wanda zai gan shi ma ya san halin da yake a ciki. Ai kuwa ya bugu a kansa sai ya aman jini, nan kuwa ya zama sumamme. Maƙota suka ji shiru-shiru, suka ɗan leƙo suka ga halin da yake a ciki. Aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. A asibitin ma da aka fara jiye shi, mutanen unguwa ne suka ba da kuɗi ake ɗan siya masa magani. Aka samu wasu almajirai suke taimakawa suke jinye shi. A cikin asibitin kuwa yakan ji yara suna dariya a waje, sai yake tambayar likita, waɗannan yaran na waye? Likitan ya ce wasu daga cikinsu ‘ya'yanka ne, wasu kuma sun zo ganin iyayensu mata. Salisu ya yi kuka kamar yaro ya ce, ina suke, ina ‘ya'yana? Amma lokaci ya riga ya ƙure, saboda likitoci ba su ba kowa dama ya shigo inda yake ba, saboda yana cikin yanayi matsananci. Nan kuwa Salisu ya riga ya mutu shi kaɗai, ba wanda ya rufe masa ido, ba wanda ya yi kuka da gaske a kansa. A kabarinsa wasu yara suna wucewa suna cewa, an ce wannan mutumin yana da 'ya'ya da yawa, amma babu wanda ya ce wannan ubanmu ne. Sakamakon 'ya'yan nasa ma a baya an ɗan tilasta musu ne don su zo su ga halin da yake. Wannan shi ne ƙarshen labarinmu akan wani bawan Allah mai suna Salisu mai yin auri saki, wanda ya auri mata babu adadi. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Dan